Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tsakaninmu, kashi na 17.
Suna sallama ta fito daga motar, mashin na sauke Abdallah. Ko canji bai karɓa bai ƙaraso inda suke da saurin shi. Ganin irin motar kuma Sa'adatu ce ta fito daga ciki. Yana tsoron yaran masu kuɗin nan da yawancinsu tsoron Allah ya musu ƙaranci. Yana kuma tsoron Sa'adatu da sa rayuwar jin daɗi. Kar su miƙa mata hannu ta kama su ja masa ita ga mahalaka. Sai dai duk wannan tunani nashi sai ya ɗaukewar wucin gadi da ya ga Alhaji Ɗanladi. Sa'adatu tana gabatar masa da shi a matsayin wanta. Sai mamaki ya lulluɓe shi, jan Alhaji Ɗanladi na faɗin, "Babban yaya, ina wuni?" Ya buɗe bakin shi ya rufe, ya sake buɗewa ya fi a ƙirga. Amma kalma ɗaya ta gagara fitowa saboda mamaki. Yanzu ina sauri, akwai uzurin da ya taso min. Don Allah a ƙara kula da ita, babban yaya. Ka san ƙanwata ka ba kalar yara ba ce. Ke Sa'adatu, ga wannan sai ki bashi ya saka kati. Ya ƙarasa yana lalaba gefen shi. Ya ɗebo kuɗin da za su kai 20,000 yana ba Sa'adatun. Tana masa murmushi ta karɓi kuɗin haɗi da yin godiya. Suka ƙara yin sallama kafin ta rufe mishi ƙofar mota. Direba ya ja shi suka wuce. A lokacin kuma Abdullah na nan tsaye, mamaki ya daskarar da shi. "Yaya, mu je," Sa'adatu ta faɗi tana tattara ledojin ta cikin gida. Sai dai shi kusan ya shafe wasu mintuna 5 ɗin a tsaye kafin ya iya shiga cikin gidan, inda ya samu Sa'adatun tsaye a tsakar gida tana jiran shi. Amma ya kira, saboda baya jin shi kaɗai zai iya ɗauka abin da ya gani. "Wannan tsohon ne ya baki kuɗi rana?" Ta ɗaga masa kai a hankali tana ɗora da, "Aure na ya ce zai yi, zai turo manya a yi magana." Sa'adatun ta faɗi tana turo baki. Lokacin ne kuma Abida ta fito daga ɗaki. "Manyan shi? Wani manya kuma, Sa'adatu? Ai ko neman aure za a je. Shi ya yi tsufan da za a tausaya masa a ce ya zauna a gida ya wakilta wasu su je. Amma kin ga tsohon da ya zo wajen Sa'adatu? Wallahi zai wahala bai haura 80 ba. Tsoho ne fa amma." Sake tura baki gaba Sa'adatu ta yi. "Ni ina son shi, babu ruwana da tsufan shi. Na gaya masa na taɓa aure kuma ya ce mun babu komai." Baki buɗe Abdallah yake kallonta. Idan lissafi bai ɓace masa ba, sau ɗaya hannun shi ya taɓa sauka akan Sa'adatun da sunan duka. Doko da girman laifin da za ta yi a gaban shi. Yau kuma yana gab da sake saka mata hannu a karo na biyu ko za ta da hayyacinta. Amma, ya kira yana kallon Abida cike da son ta kawo masa ɗauki kafin ya mari Sa'adatun. "Ba na auri yaron ba? Me na tsinta a auren nashi? Banda tukuicin saki har uku kwana ɗaya rak da aurenmu. Yaya, ba kake tunanin zai aure ni idan ba tsohon ba? Waye zai yarda haka kawai babu laifin da na yi wa yaya Tahir ya yi min saki uku daga kwana ɗaya kawai da aurenmu? Ko nemo shi aka yi don bincike aka tambaye shi, kana tunanin za a yarda?" Ta ƙarasa magana hawa yana zubo mata. Daga Abdallah har Abida jikinsa ya yi wani irin yin sanyi da maganganunta. "Zai wahala in samu wanda zai aure ni ba zai duba taban da yaya Tahir ya ban mun ba ya aure ni. Kai ma ka sani yaya, amma ma ta sani." Wannan karan da ta ƙarasa magana sai ta shige ɗaki ta ba su a nan tsaye. Dama can soyayya ce ta rufe mata ido, saboda soyayya ne ta haƙura da komai. Tahir ne ya danne duk wani mafarkinta, ya sa ta daina ganin komai ban da shi. Yanzu kuma idanuwanta sun ƙara buɗewa. Shi ya waska mata mari da takardar saki uku yana farkar da ita daga magagin soyayya da ta faɗa. Auren soyayya dai? Ko labari aka zo ana yi tana da na bayarwa. Ba za ta ji kewar komai ba. Ta gwada soyayya, ba ta da sa'a a cikinta sam. Zuciyarta da kanta da ta ji wahala na gashi yanzu ba ta da hayyacinta ba. Tana so su bi wata hanya ta daban, su taru su yi abin da take so. Auren hutu, auren kuɗi, ba ita kaɗai ba, su kansu su Abida wahalarsu za ta yanke da dukkan alamu. Kunnenta za ta toshe, ta rufe idanuwanta. Duk wata shawara da za su bata, za ta shiga ne ta kunnen dama ta fita ta kunnen hagu. Girarta a haɗe take kallon wayar da ta sauke daga kunnenta. Tsadaddiyar wayar da Alhaji Ɗanladi ya siya mata. Haka ya kawo mata ita a kwalinta saboda ya ce ya gaji da ganin ta hannunta. Ita kuma ta miƙa Jidda tsohuwar. Har yau kwana 2, sai dai Jidda ta ɗauko wayar ta shafa, ta sake buɗe jakar kayanta ta mayar, kamar ta kasa yarda cewa ta mallake ta. Kamar kuma idan ta fito da ita da sunan za ta yi amfani, Sa'adatu za ta iya canza shawara ta karɓe abinta. Ga kuma Abida da bata aminta da kyautar ba. Ba riƙe wayar da Jidda za ta yi ba ne matsalarta. Akwai yadda mai girma a tsakaninta da yaranta. Alhaji Ɗanladin ne bai kwanta mata ba. Duk da iya binciken Abdallah, ba a ce yana da wani mugun hali da ya wuce budurwar zuciya ba. Don uwar gidan shi, mata ta biyu, ta uku da ta hudun da ya aura, duk yara ne da ya ba shekaru masu yawan gaske. Dan ta biyun ma an ce sanda ya aure ta da wahala in ta cika shekara 15. A yaran shi na wajen uwar gidan akwai wadda suka girme ta. Yanzu da Allah ya wa uwar gidansa rasuwa, duka faɗin Kano da kewayenta, idanuwan shi sai ya sauka akan Sa'adatu. Gashi ta kafe, duk wata shawara da ake bata ta sa kafa ta shure. Dan Abida na faɗa har ta koma nasiha, amma da sun ƙi aiki. Da ta nemi ta ƙara haɗa ta da Abdallah, sai ya ce mata na yi mata magana amma. Ta ce har makaranta zai mai da ita. Ta ce min duk wani abu da take buri za ta same shi a auren Alhaji Ɗanladi. Idan kuma ina da wanda zai maye mata gurbin shi in kawo, ba za ta ƙi amsar shi ba. Ba ni da kowa amma, ba ni da kowa da zan kawo mata. Idan ma ina da shi aurenta da yaya Tahir ya gama raunana ta, ya gama raunana duk wata yadda ta akan mutane. Da ta rasa tudun dafawa sai ta wanke kafa da ta nufi gidan Anti Kadi. Ta kwashe komai ta faɗa mata. Ita kanta da alama lamarin ya girgiza ta, a ganinta akwai cutuwa a irin wannan auren. Da ƙuruciyarta da komai sai ta faɗa a tsoho. A ganin Anti Kadi, ai ko Abida ce ta zo da batun auren mutum kamar Alhaji Ɗanladi, a ce ta sake duba ta samo mai ɗan ƙwari-ƙwari, ba wai wanda za ta shafe sauran shekarunta cikin jinyar tsufa ba. Ashe duk labarin da take ji kan tsofaffi irin shi masu budurwar zuciya, kaddara na gefe tana ce mata za ta shaida da idanuwanta. Ita ce dai bata taɓa hasaso hakan ba. Kisan kafiya irin ta Sa'adatu. Rayuka ne za su ɓaci sosai akan maganan nan. Sai dai kawai mu dage da addu'a Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi. Ƙwalla kawai Abida ta share, banda ta kasa kwato komai. Nan ta wuni suna ƙara tattauna da Anti Kadin. Ita ce ma ta bata shawarar ko za ta je ta samu Anti Talatu ta faɗa musu. Ko ba komai daga ɓangaren su za a karɓi auren. Idan suka ƙara nusa da Sa'adatu illa da za ta yi wa rayuwarta, wataƙila ta ji tasu magana. Daga nan kuwa da Abida ta hau a Daidaita Sahu sai ta yi gidan Anti Talatu. Ta samu dawowarta kenan ita ma daga wajen barka. Haka suka gaisa cikin mutunci kafin Abidan ta faɗa mata abin da ake ciki. In banda abinki Abida, idan ba irin shi Alhaji Ɗanladin bawa kike tunanin zai auri Sa'adatu? Ba don mutuwa Asabe ba da kuma shegen surutu irin na ƙawarta. Kina tunanin ko mu dangin Sa'adatu na kusa ba za mu ɗora ayar tambaya akan dalilin da zai sa miji ya mata saki uku washe garin daren farkon su ba? Wani abu ya daki ƙirjin Abida da magana Anti Talatu ta ƙarshe. Har sai da ta ɗago ido ta kalle ta. Idan ba son zuciya ba, ai ko cikin unguwa babu wanda zai yi wa yaranta shaida halin banza, balle har a kai ga tunaninsu ya hau wannan bigiran. Cikin dalilan da za su sa a yi wa mace irin sakin da Tahir yi wa Sa'adatu, kin san duka za su iya zama dalilin da za ta ƙi auruwa. Ko yanzu ɗin wa za a ce wa ai uwar yaron ce ta yi musu faraƙo ya yadda? Auren kwana ɗaya? Ai mu gode wa Allah. Ina ce shi Alhaji Ɗanladin da kuɗin shi. Ai Abida bata ma iya ɗora komai ba, ta yi mata sallama kawai ta koma gida. Da dare ta ga ta kasa bacci, sai ta raya shi da salloli, tana nemo wa Sa'adatun zaɓin Allah, zaɓin da ya fi zama alkhairi. Amma zuciyarta sam ta ƙi nutsuwa da wannan aure. Amira ma cewa ta yi to amma ita Sa'adatun nawa take da za ta ce ba a isa da ita ba? Ta ya za a biye mata? Ki bari zan kira ta. Kiran nata kuwa ta yi. Tunda ni ce na ce na ji na gani ba sai a banni da zaɓi na baya Amira. Da kuka kawo mazajen ku Abba ya tabbatar ba su da wani mugun hali, ba aura muku ya ba? Ko ya ce ba ku da hankali da za ku zaɓa rayuwarku abin da ya dace? Tana jin numfarfashin ɓacin da Amiran take yi cikin wayar. Rashin kunya zaki min Sa'adatu? Ta girgiza kai. Ni ba rashin kunya nake miki ba. So nake ki gane Alhaji Ɗanladi nake so. Da tsufan shi da komai ku bi ni da fatan alkhairi. Ko ku zare hannuwanku da kaina ku bar ni da zaɓi na. Ta ƙarasa tana sauke waya daga kunnenta ta kashe. Ranta idan ya dubu ya ɓaci. A kan wani dalili za su dinga mata haka? Shi saurayin me zai tsinana mata? Ina ma ta gan shi? Kamar sun manta ita ba budurwa ba ce yanzu? A layin zawarawa za a saka ta. Zawarawan da ƙaddara aurensu na farko zai iya zame musu katangar sake yin wani. Ba za ma ta yaudari kanta ba, ko saurayin ta so ta san yayi mata nisa, kuma yanzu ba ta soyayya take ba, tunda ta dawo hayyacinta. Matar yaya ni fa na bar muku soyayya, Hankalina kuma ya koma kan kuɗi. Ta ce wa Fa'iza ita ma da ta zo mata da wani zance. Sai da Fa'iza ta yi dariya sosai kuwa. Wato hankalinki ya koma kan kuɗi. Ita ma dariyar ta yi. Kuɗi ai abin so ne matar yaya. Tunda kafin in shiga cikinsu, baki ga yadda na canza ba. Dan Allah kamshin da nake ba da idan na wuce kawai baya burge ki? Dariya suka yi a tare. Hajiya Sa'adatu. Ita kuwa ta yi far da idanu. Jakarki ta tsaraba daban zan yo miki. Da a cikin alƙawuran da Alhaji Ɗanladi ya mata har da kujeran Maka. Ya ce da an fara biya zai biya musu tare. Dole su je su gode wa Allah da ya bashi kyautarta. Wasu kalaman nasa matan suna bata kunya, har ma ta fara sakewa tana biye masa yanzu. Musamman ma da idan dai zai ji daɗin kalaman sai ya mata wata babbar kyauta. Ta kula shekarun ne kawai, amma juya shi ba zai mata wahala ba. Hankalinta bai kwanta ba sai da ta ga ya aiko tambaya aurenta. An kuma ce an bashi. In dai Abida ce ta san za ta wuce idan ta ga da gaske auren babu fashi. Ga Alhaji Ɗanladi ya sakar mata bakin aljihunsa sosai yanzu. Abin da duk ta ce tana so sai ya siya mata. Kuɗi ko ba ta da matsalar su. Shagali kawai take. Ta yi ɗinkuna sababbi sun fa a ƙirga. Haka ta yi wa Jidda ita ma. Tunda bata ga fuska a wajen Abida ba, balle ta ce za ta yi mata. Yau ɗin ma shiri ta gama yi ta ce wa Abida za ta je ta karɓo wasu ɗinkunanta da ta bayar. Allah ya tsare. Abida ta ce tana ci gaba da ninke kayan da take yi. Jiki a sanye ta baro ɗakin Abidar. Yanzu kuma wannan shariyar ta Abida ta fara damunta. Ko hira suke da Fa'iza idan ta tsoma baki sai Abidar ta yi shiru. Zaman gidan ya fara isarta. Ga Alhaji Ɗanladi ya yi tafiya Abuja, ya ce sati 2 zai yi. Yana dawowa sai a tsaye da lokacin aurensu. Ba za a saka ya wuce wata 2 ba. Ɓangaren da za ta zauna kawai ake ɗan gyarawa. Shi baya son komai, har kayan ɗaki shine zai yi. Ita kaɗai yake so a kai masa. Gara yayi ya dawo, ko a ɗaura auren ta barwa Abida gidan kowa ya huta. Tana sako ƙafafuwanta ƙofar gida ta ji kamar iska ta mai da ita baya. Jinta ya ɗan ɗauke na wucin gadi. Akwai sauran hasken rana tun da yamma ce. Hasken dai da ta gani ya girma mata irin na an kunna fitila ne a cikin duhu. Rabon da ta ji zafin mari irin wannan tun wani da Maryam ta taɓa mata, shi ma dan Maryam ɗin bahaguwa ce, kuma cikin irin rashin tsammanin nan ta yi mata shi, don da lokacin faɗan ma ba da Maryam ɗin ake yin shi ba. Yanzu dai kafin ta gama watsakewa ta ji an shaƙo wuyan rigarta ana jijjiga ta. Sa'adatu ko? Sai lokacin ta samu ta kalli matan. Fara ce sal da ita, fuskar nan kamar ana wankewa da madara. Ta yi kyau har ta gaji cikin doguwar abayarta. Ko da Sa'adatu bata taɓa ganin zinari ba, ta san shi ne a kunne da wuyan matan nan. Dan ƙareren zinari ma. Wani tsautsayi ya gifta da ke ta gaban mijina. Ta yi magana tana janta zuwa cikin gida, haɗi da watsa da ita a tsakar gida kamar kayan wanki. Ita ce matar Alhaji Ɗanladi ta uku, ko a ce ta biyu a yanzu. Ita ce tafi kowa zafin kishi da kuma buri akan dukiyar shi. Lokacin da ya ƙaro aure bata waye haka ba, burinta bai ƙaru ba. Gashi tunda ta zo gidan yara biyu ta haifa mata, ana kawo mata amarya ta haifi namiji. Shi yasa ta yi asirin da aka juye mahaifa amarya da mata ɗayar matar, do ta tsaida musu da haihuwa. Uwar gida ta riga ta shammace ta tunda ta zuba ƙwayaye kafin shigowarta. Amma tilas lissafin dukiya Alhaji Ɗanladi zai tsaya a iya su ne. Ita da ke shirin yadda za ta yi fara mallaka mata dukiyar shi a hankali a hankali kafin sauran su farga. Sai ya ce zai maida mata hannun agogo baya ta hanyar jajibo wani auren. Yanzu da abokanta bai buga ƙasa ya hango mata auren nan ba, ai da an shammace ta. Shi ya faɗa mata akwai hasken da ke kewaye da yarinya. Zai wahala jifa daga nesa ya kama ta. Kuma ma ba za ta yi asarar maƙudan kuɗaɗenta kan Sa'adatun ba ne, sai ta fara zuwa ta yi musu barazana ita da iyayenta. Yanzu dai ta bayar a kauda hankalin Alhajin daga kanta. Ba da ke zan yi ba, ina uwarki? Hajiya Baturiya kamar yadda ake kiranta ta faɗi cikin ɗaga murya wanda ya fito da Abida daga ɗaki babu shiri. Ke ce uwarta? Kallanta kawai Abida take, har ta ƙarasa tana taɓa ta. Na taɓa ki da alheri baiwa Allah, ba jimawa zan yi ba, gargaɗi dai na zo in miki. Idan har kina son rayuwar ‘yarki, kina kuma son zaman lafiya, to ki mata magana ta fita harkar mijina. Wallahi har zaman garin Kano zan iya sakawa ya gagare ku. Tana ƙarasa ta juya ta fice. Banda bari babu abin da jikin Abida ke yi. Kin gani ko Sa'adatu? Kin gani? Da na ce miki babu komai tare da masu kuɗin nan banda tashin hankali biki yadda ba ai. Sa'adatu kuwa banda hawaye babu abin da yake zubo mata.
Ba ma zafin marin da Hajiya Baturiya ta yi mata ba, maganganunta da suke nuna kamar so take ta raba ta da Alhaji Ɗanladi, ta yi mata baƙin cikin shiga daular da ya haska mata. Har Abida ta kama hannunta ta shigar da ita ɗaki kuka take. Duk wata nasiha ba ƙara sa kunnenta take ba. Fa'iza ba ta gidan, ta je kitso lokacin da abin ya faru. Da ta da Abida take faɗa mata, ita kanta sai da ta tsorata. Allah ya kare mu ya shiga tsakanin nagari da mugu. Take ta maimaitawa. Nan suka haɗu suna ta ba Sa'adatu baki, amma ta ƙi daina kuka. Zuciyarta kuma tana ta ƙara ƙarfafa ta akan ta dage. Barazana ce kawai, da ta samu ta shiga gidan Alhaji Ɗanladi shi kenan. Sai dai kamar wata almara, haka ta dinga kiran shi baya ɗagawa. Ƙarshe ma sai ta daina samun shi gaba ɗaya. Ta gane ya rufe layinta ne saboda ta gwada kiran shi da sabon layin Jidda ta shiga. Bai dai ɗaga ba ne. Ta yi kuka sosai, ta tsine wa Hajiya Baturiya ya fi a ƙirga. Balle da kuɗaɗen da ta samu a nansa suka gama ƙarewa. Fiye da rabi ta yi ɗinkuna da su. Ɗan kayan daɗin da bakinta ya fara saba da su ya yanke. Sai wani irin ƙunci na daban ya mamaye ta. Tana ganin murna a fuskokin Abida da Abdallah tunda ba auren suke so ba. Anta Talata ce kawai ta zo har gida ta yi mata jaji. Ita kaɗai kuma ta taya ta jimamin rasa Alhaji Ɗanladi. Dama matan masu kuɗin nan ai sun kwashe kayansu gaba ɗaya daga gaban ma'aiki. Su fa suna cikin daula, amma mugayen 'yan baƙin ciki ne. Ko kaɗan ba sa son su ga wani ya raɓo ya dangwali arziki. Ki ci gaba da addu'a, tunda Allah ya yi ke ɗin mai ƙashin arziki ce, insha Allah sai kin samu wani hamshakin da ya fi Alhaji Ɗanladi. Amin ɗinta a fili ta furta ta babu ko kunya, don kuwa hamshakin take buri. Alhaji Ɗanladi kuma ya haska mata wata rayuwa da za ta jima tana auna da duk wani wanda zai sake zuwa mata da sunan soyayya ko kuma da tayin aure ma gaba ɗaya. A cikin wannan ɗan tsukin da komai ya haɗe mata ne, ta samu Abida da faɗin, ni makaranta nake son komawa amma. Kallanta Abida ta yi. In ba shekaru na zan zartare in sai da wasu ba, ina na ga halin ɗaukar ɗawainiyar koma yake makaranta Sa'adatu. An zo daidai wajen da take so, don tunda suka dawo unguwar, gida ɗaya take ɗan shiga. Yarinyar gidan Haulata da za su yi sa'anni da Sa'adatu, kuma ita ma tana ɗan shigowa jefi-jefi. Su ma marayu ne da suke faɗi tashi da mahaifiyarsu, sai dai ba kamar su Sa'adatun ba. Su gidan da suke ciki nasu ne, ba su da tashin hankalin tunanin kuɗin haya. Abida ma bata damu da ƙawancen nasu da Sa'adatu ba, saboda mahaifiyar sa Haulatu da ake kira da Maman Kamal tana da kirki sosai. Tsaye take akan yaranta, zumunci suke sosai. Sai in yi aiki in tara kuɗin, amma zaman haka ya ishe ni. Ni ba auren ba, kuma a ce ba karatun ba, tunda jarabawa ta yi kyau. Da mamaki ƙarar a fuska Abida take kallanta. Aiki kuma, wani irin aiki? Zama Sa'adatin ta gyara. A wajen Haulatu ta samu wannan dabara, don ita Haulatin dama yayyanta da suka yi aure, aikatau suke yi a gidajen masu kuɗi. Ta ce wata ƙawar mamansu ce take nemo musu, da yake sana'a da take yi kenan. Yanda Haulatin take a yanzu ana biyan ta 30,000 ne a wata, kuma da yake akwai sanayya sai ba ta karɓar komai a cikin kuɗin. Gashi ita a gidan da take ta yi sa'a ba su da matsala. Ita daga safe ne zuwa yamma take yi. Can za ta ci abincin safe, ta ci na rana, har ma wata rana su bata ta taho da shi gida. Ai kin ga irin wannan abincin da na dawo da shi ran nan, wallahi ko kaji suka ci nima ina da kaso. Ke, ko ban ma san an zo da abu ba, sai kiga an kira ni an bani. Ke ma idan kina so wallahi da wa mama magana za a samo miki. Ya fi miki wannan zaman. Haulatu ta ce mata adashi take na 15,000, sauran kuma sai su ƙara a hidimar gida. Ko yanzu daga kayan kicin na alfarma an gama sai mata, ko yayyinta da haka suka tara kuɗin kayan ɗakin su. To ita Sa'adatu ba ta ma kayan ɗakin take ba, don burinta ta samu mijin da zai ce ya ɗauke musu duk wannan. Yanzu dai ta ji daɗi a bakinta, ta yi ƙananan hidimominta, kuma inda hali ta koma makaranta. Ko da bata samu mijin aure ba, da karatun sai ta samu wani aikin ta tsaya da ƙafafuwanta. Kin ga Haulatu tana yin abinci ne a wani gida da su shara haka, suna biyanta. Ta ce idan ina so nima sai a samo min. Albashi, bata ƙarasa ba Abida ta katse ta. Ba girki ba, aikatau zaki ce Sa'adatu. Aikatau take yi a gidan masu kuɗi. A hankali Sa'adatu ta ɗaga mata kai. Sosai Abida take kallonta tana son tabbatar da a cikin hayyacinta take. Ita ba ta da matsala da aikatau, duk da yawa suna kallon abin a matsayin aiki mafi ƙasƙanci. A wajen Abida sana'a ce halastacciya kamar kowace sana'a.
Wanda duka gani kuma yana yi halalin shi yake nema. Kuɗin da zai rufa kanshi asiri yake nema. Bata kuma taɓa kallon masu aikatau da wata fuska ba. Ko ita da a ce bata da wata sana'a lokacin da Habibu ya rasu, idan ta samu aikatau ɗin za ta yi, ko don kai yaranta su zauna da yunwa. Ke za ki aiki a ƙarƙashin wani? A saka ki shara? A saka ki wanke-wanke da wankin bayi? Ta sake tambaya tana ‘yar dariya, saboda ko ita ce ta sa Sa'adatu wani aiki da bai kwanta mata ba, sai ta san yadda ta yi ta zame suka yi musaya da wani. Kai Sa'adatu ta sake ɗaga mata. Dariya Abida take sosai, saboda idan ta hango Sa'adatu a matsayin ‘yar aiki a ƙarƙashin wani, ana ba ta umarni sai abin ya sake ba ta dariya. Ba ta da matsala da aikatau tabbas. Ko da tana da matsala da shi ma ba zai dame ta ba, tunda Sa'adatu ce ta ce za ta yi. Ta san ko kwana 2 ba za ta yi a gidan aikin nan ba, gayyar za ta watse. Idan su ba su kore ta ba ma, ita za ta dawo da kanta.
Anya kuwa Abida, kin san fa Hausawa sun ce sa kai ya fi bauta ciwo. Ko da yake, ta wani ɓangaren ba na Musa miki ba, kin fi ni sanin ‘yar taki. Amma abokan hira, ku ya kuka gani? Kun dai san wace ce Sa'adatu. Shin za ta iya aikin nan? Ko kuwa kamar yadda Abida ta faɗa ne, da kyar za ta iya lastin kwana 2 a gidan aikatau? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.